Da ni amana G-Fresh, matar G-Fresh, ko zaburo a bashi ya kawo in dai gehen G-Fresh na wuya ka sa ya koma da gudu. Mu ka tauri, mu ka farauta, mu an ka sai mu bayan tauri.
La hawla fi sha'atillah, sai da ke Hadiza 'yan mutanen Koko.
Na haɗi ba Wai gidanmu ba matsoraci ba rago. In dai gehen G-Fresh ne, amana ga G-Fresh. Ku baccawa in na aure shi zan dake shi. Maƙiya ne yan comment section. Wallahi ku zan ke maka kan G-Fresh.
Doga takobin.
Yan mata masu zagin G-Fresh Kuma su ka so ne da aure.
Tutuba durin wannan Hadiza Koko. Kutuba durin wannan amarya ta, I love you wallahi. I love you dan kutuba durin wannan. I love you, Hadiza Koko. Magana ake ta Hadiza Koko dan bura uba. Yarinya ta taba ni. Yanzu yan comment section, in yarinya ta isa ta taba ni a comment section, Hadiza Koko ta mata haka. Magana ake ta hayya hayya. Eh mana. Ogan Hadiza Koko. Sai dubu ta tare dan kutumar durin kwa. Sai mun je koko wallahi. Sai mun sha koko. Ko da ba su ga dan bura uban nan kai yasa. Mu shiga garin koko. Mu sha koko ko ba su ga dan bura uban nan kai yasa nan. Hadiza Koko.
Kin san mu yan Yola, mun rabu da abu mun rabu da shi kenan. Na yadda ƙwallon mangoro na
Kin rabu da kuda.
Yan Yola sai da mu in mun bar abu mun bar shi kenan ka fas iyaka.
Da ƙwallon mangwaro kin huta da ƙuda? To ƙarya kike yi, G-Fresh ai ya gama miki komai. Saboda G-Fresh shi ya hito da ke har duniya ta san ki. Mu ba mu san ki ba sai ta sanadiyar G-Fresh. Don haka dan kin zagi G-Fresh kin yi a banza, saboda G-Fresh ki a sanadiyar ɗaga ki har ki zan wata tsiya ki san wace ce ki. Kar ki manta mun san yadda kika shigo gidan G-Fresh, ke ba kowa bace. Sai munafiki ka ca ban haɗu gaskiya ba. Don haka baby G-Fresh, ka yi tur da Maryam. Baby, ka ce tur da Maryam. Baby, ka ce ha. Baby, ka ce ye. Baby, ka ce iya ye. Don haka kai tur da Maryam. Ka yadda ƙwallon mangoro kai ma ka huta da kuda. Eh, ka yi waje da kare. Eh, ka yi waje da kare ko ba gaskiya ba. Baby, ka yi waje da kare, ka yi waje da kwalta. To yan TikTok, jiya na matsu na matsu gari bai waye ba, sai ga Allah ya nuna min gari ya waye. Dan da daddare na ga postin ɗin G Fresh. Ni dai jiya na gani. Wai amarya ta yaji. Kai da G Fresh, haka Allah ka san ganin ka. Don Allah ku min shi yarin bidiyon ga ya isa ga G Fresh. Kai har yanzu baka samu daidai da kai ba. Eh? Ka ɗanɗani wagga ka ta wuce? Ka kawo matsalar wagga. To G Fresh, bidiyon ga ku min shi yarin ya kai gare. Har yanzu baka samu macen da za ta cin ubanka la'ada waje ba ina ganin. Amma in ka kai shege, ka kai ka aure ni. Ni ka aure ni ba wai dan ina son ka ba. Ala ni ban son ka. Kuma ni ba ka aure na ka sake ni, ba a auren wannan da ni sake sake. Ka aure ni ka ga yadda aka zama aure in gana maka azaba. Kai G Fresh, in na aure ka ko garka sai na baka izini. Wallahi wallahi. Duk wanda yake son ya aure G Fresh dan ɗin in gyara mai zama in gana mai azaba ya san ko cikin mata akwai yan bala'i waɗanda ba su sakuwa, ya danna min lamba ɗaya. Tun da kai ga kada kai ka gunguma ko? To wallahi G Fresh, duk kai yadda kaddara ta aiko ka ka aure ni. Ko haka na ce wala ta zauna. Haka ma in yi maka sai ka san da wa kake zan.
Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To yan TikTok, ko in ce jama'a duniya, ku zama shaida. G Fresh ya amince ya ce zai aure ni. Gashi wai yana haɗin yan Zamfara menene, baka ma san garinmu ba. To ni baka ba ce, ni yar Kebbi ce, ko a Kebbi local government ɗin Koko. In ka shirya tabbas tabbas zaka iya, to ka zo Koko, ka zo gidanmu a sauƙi in sauke ka. In samu tsimi yi maka na sati 2 saboda ka sha tsimin gidanmu ka tumbatsa ka koma namiji. Dan ni wallahi a G Fresh alamun mata nake gani gare ka. Amma in ka tumbatsa ka sha sayu zaka koma namiji ta yadda ko namiji dan uwanka ya ganka bai tariyar gabanka. Irin zaka hasala ɗin nan ka cika nan. Abin da nake tsoro, in ba sayu ka sha ba kai ma ka iya tashi a hankali. To wallahi zama na bai daidai da kai, da ka ga wani tashin hankali da baka yarda da shi ba. Na san in ka cika jikakka Kai gidan Sadiya Haruna, kila sai ka shekare ban saka ga ido na ba. To ni kuma ban yarda da wannan. Dan shi ne nake son ka sha sayu, ka koma cikakken namiji. Sannan da kake magana cewa wai in ka aure ni ɗarka ka mini ciki za ka yi, mata uku ka aura ina gani a social media, kowace lukui-lukui kamar saniya. Har yanzu babu wadda kawwa ko kwatan ƙwace barin wata ake cewa bale ni kamin ciki ni kirin jijiya. To ba yanzu ba, sai in ka zama namiji. Ran wallahi alaman ka nake gani, kai ba namiji kake ba. Don haka duk wanda ka goyon bayan aure na da G-Fresh, to ina jira ku min like, yan comment sai da gare ku. Ina jira ku dai. Wai daga na tashi na yi posting matar G-Fresh, miri G-Fresh, ya magana auren ki da G-Fresh? G-Fresh ya hita batuna, ya rawo da Binta Suga, ya min alƙawalin aure. Yanzu kila ya hango abin da ya hango. Ina ganin kila ya yi maholkin babu riba ga auren nan. Kashi na sai ya shashi, sai ya da kudan shi na kun kaga ya iya kai dai. Yaushe rabo? Ku daina min maganar G-Fresh. In kuma ba ku bari ba, za mu samu matsala. Yanzu ku na ba da kowa, duk wanda ka so to sai da gare shi. G-Fresh dai ya ce bai yi, tsoro ya kama shi, ya mai da Binta Suga. To suna can da shi da ita, kowa na wahala, wahala kowa ta kashe shi. Don haka ku daina min maganar G-Fresh, ku bari, ku bari. G-Fresh ya ji tsoro. Duk wanda ya san G-Fresh ya ji tsoro, tsoro na ya kama shi, ya danna min lamba 1.
Yanzu ku kalli abubuwan da Al'amin G-Fresh yake yi, wanda ko shakka babu wannan contract ne na a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu.
Ita kuma Maryam da ya sake ta fa, wannan abin an rubuta min shi ya fi so nawa akan wata magana da na yi a taƙaice akan G-Fresh da ake ce masa yana wasa da aure, yana wulaƙanta aure, yana rena aure, ya mai da aure, har ma wasu malamai suke cewa wai contract aka bashi na ya wulaƙanta aure, wai biyansa aka yi contract don ya wulaƙanta aure. Har nake cewa mutane su ringa bincike kafin su yi magana, domin ba wani contract da aka bashi akan wannan aikin. Kawai dai hali ne, kowa da irin halin shi. Kuma na ce duk wanda ya abu mai kyau ya san yayi mai kyau, duk wanda ya abu mara kyau ya san yayi mara kyau, kowane ne. Sai nake cewa akan rabuwar aurensa da Sadiya ba za a kira shi mai wulaƙanta aure ba, saboda ita ce ta nemi ya sake ta, ba shi ya nemi ya sake ta ba. Kuma da ta nemi ya sake ta fa bai sake ta ba, sai da aka je kotu, da aka je kotun aka yi ta zuwa shari'a bai sake ta ba, aka ƙara zuwa wata ƙara kai shi wata kotun, aka ci gaba da gwabza shari'a bai sake ta ba, sai da aka yi ta faɗi tashi, aka je can, aka je can, aka je can, duk bai sake ta ba. Maybe saboda yana daraja aure, duk bai sake ta ba dai. Ƙarshe sai da ta je kotu har sau biyu, ta canja wata kotun, sannan da ƙarshe ya sake ta. Sai aka ce to an ji a nan bai wulaƙanta aure ba. To aurensa da Nicki Minaj da ya sake ta, ita Maryam, a kamar yadda wannan ya faɗa, mutane da yawa na ga sun yi irin wannan comment ɗin. Sai na ce to bari in zo in baku amsa a takaicen takaicewa a fahimta ta. Ita kanta wannan Maryam, da farko dai Maryam lokacin da suka samu saɓani da shi G-Fresh ɗin, ta taso daga Abuja ba tare da umarninsa ba a matsayinsa na mijinta. Ta hau mota ta taso daga Abuja ta zo jihar Kano, ta sauka a wani guri ba tare da umarninsa ba, ta kwana a gurin. Duk a lokacin tana matsayin matarsa, bai sake ta ba. Ta je ta kwana a wani guri ba tare da umarninsa ba. To amma duk wannan ma ba ma shi ba ne ba. Lokacin da suka samu saɓani ta yi wasu kalamai, waɗanda kalaman nan akwai mutane da yawa da suke zagin G-Fresh da cewa yana wasa da aure, wanda ko su matarsa ta yi waɗannan kalaman a kansu za su iya haƙura da ita, saboda ba san idan suka ci gaba da zama da ita me zai biyo baya ba, me zai faru mace in ta irin wannan zuciyar akan mijinta. Amma dai bari tuna muku da abin da ta faɗa da har ta kai ga G-Fresh ɗin ya sake ta. Bari ku ji abin, daga nan sai ku yi alƙalanci, in ku ne ya za ku yi.
Ka tada min hankali na, Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya. Garba, Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka. Allah ya tarwatsa maka rayuwarka. Yanda kake da niyyar ka hallaka ni zuciya na ya buga, Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano, zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka Hizba. Wallahi sai na kai ka Hizba ka rubuta takarda ka bani, tunda bariki ka zaɓa, ga ka ga bariki, ga ka ga Sadiya Haruna. Na gaji, na yi da na sanin auren dan bariki, kuma na gaji da barikinka, ka kai ni bango. Wallahi sai na nuna maka kalan nawa haukan. In na tashi hauka na ya fi naka, ba kana ji kai mahaukaci ba. Wallahi hauka na ya dama naka ya shanye. Gobe sai na nuna maka kalan nawa haukan.
Yanzu ku kalli abubuwan da Al'amin G-Fresh yake yi, wanda ko shakka babu wannan contract ne na a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Shine yau ya auri wannan mata, gobe a ce ya sake ta.
Jibi ya sake auren wannan, gata a ce ya sake ta, citta a ce ya auri wancan, manda a ce ya sake ta, daddawa a ce ya auri wancan, barkono a ce ya sake ta.
A wannan bidiyon da kuka gani, wani bawan Allah ne ya turo min shi. To sai na ga akwai dacewar da ɗan yi magana a taƙaice akan wannan bidiyon. So a gurguje dai abin da zan faɗa shi ne, shi laifi ko kuma kuskure sunan shi laifi. Kowane ne ya aikata laifi sunan shi laifi. Daidai kuma sunanta daidai, kowane ne ya aikata daidai ɗin. Ko mai kuɗi ne ya aikata, ko talaka ne ya aikata, ko ɗan siyasa ne ya aikata, ko ɗan kasuwa ne, kowa ya aikata daidai daidai ne, kowa ya aikata rashin daidai rashin daidai ne. Idan za ku iya tunawa, lokacin da ya auri Sadiya Haruna, a yanda ya faɗa, ya same ta ne tare da wani suna cin abinci a kwano ɗaya da sauransu. Ya ji kishi, kuma a matsayinta na matarsa ya umarce ta da abin da yake so ta yi, ita kuma ba ta yi ba, kamar da yadda a lokacin da yake faɗa. Wannan ya ba su matsala. To amma G-Fresh, idan za ku iya tunawa, a lokacin fa bai saki Sadiya Haruna ba, bai sake ta ba. Sai da ma daga ƙarshe ita ta nemi sakin da kanta, ta nemi ya sake ta. Kuma duk da ta nemi sakin bai sake ta ba, ya riƙe ya ƙi sakinta. Saboda me? Maybe saboda baya son sakin, ko kuma yana daraja aure, ya ƙi sakinta, kamar da yadda kuka sani. Sai da Sadiya Haruna fa ta je kotu. Da ta je kotu, G-Fresh ya sake ta? No, bai sake ta ba. Har mutane ma suka rina cewa ba shi da zuciya, me yasa matarka ta ce ka sake ta ka ƙi ka sake ta? Aka yi ta magana akan ba shi da zuciya kaza kaza, amma bai sake ta ba. Me yasa bai sake ta ba? Daraja aure yake yi, a ganin mutuncin aure yake, a san da yake mata ne, Allah masani. Bai dai sake ta ba. Sadiya Haruna da ta je kotun nan, sai da ta ƙara canja wata kotun, duk akan neman ya sake ta. Kafin G-Fresh ya sake Sadiya Haruna, sai da aka yi ruwa rana, aka kai ruwa rana, aka yi gumurzu, aka hau sama, aka faɗo, wanda wataƙila Allah ne masani, wataƙila malam inda kai ne matarka ta nemi saki, wataƙila ba za a kai wannan doguwar tafiyar ana fama a kotu ba, wataƙila da tuni ka sake ta. Wataƙila fa, tunda ban sani ba, wataƙila ba za a yi wannan daɗewar matarka tana neman saki a gurinka ta yi ta kai ka kotu, kana zariya zuwa kotu. Wataƙila wallahi malam da kai ne da tuni ka sake ta.